Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Nijar, inda rahotanni daga jihar Diffa ke cewa wasu dakarun ƙasar na jandarmeri sun rasa rayukansu kuma wasu da dama sun jikkata sakamakon wani harin kwantan bauna da wasu da ake tunanin maharan ƙungiyar ISWAP ne suka kai a kan ayarin motocin jandarmeri da ke sintiri a Gargada da ke yankin na Difa. Kawo yanzu dai ba wata sanarwa da ta fito daga hukumomin ƙasar, sai dai wasu majiyoyi masu tushe na kusa da hukumomin tsaron ƙasar sun tabbatar da faruwar lamarin. Rahoton Tchima Illa Issoufou.
Jami'an tsaro na gendarmerie akalla huɗu ne mummunan harin na ƙungiyar da ake kyautata san cewa ISWAP ce ta kai shi ya sanadiyar rasuwarsu, wasu da dama kuma suka yi rauni a Gargada da ke kan hanyar Difa Mai Nusarwa jiya Talata 9 ga wannan wata da muke ciki. Kawo yanzu babu wata sanarwa a hukumance dangane da harin, sai dai shaidun gani da ido na cewa motoci biyu ne na hukumar ta gendarmerie lamarin ya ritsa da su. Hakan ne ya samu haran suka sha a ƙarfin dakarun. Rashin tsaro a yankin Difa ta jamhuriyar Nijar ya samo asali ne sakamakon fafutukar ƙungiyoyin masu da'awar jihadi a yankin arewacin Najeriya da tafkin Chadi. Yankin na fuskantar hare-haren da aka danganta da ƙungiyar Boko Haram tun a shekarar 2015. Waɗannan hare-haren sun sa hukumomi ayyana dokar ta ɓaci a faɗin yankin. Ta wani ɓangare kuma, a cikin sanarwar sojojin ƙasar ta Nijar ta mako-mako, rundunar sojin ƙasar na zargin cewa harin da aka kai kan dakarunta a ranar 2 ga watan Satumban nan da muke ciki a Abalama na yankin Agadez da ya sanadiyar mutuwar sojoji biyu tare da jikita wasu huɗu, an shirya shi ne daga Libya, kuma wata ƙasar waje ce ta ɗauki nauyin kai harin. Kuma sanarwar ta ƙara da zargin cewa an ɗauki maharan a matsayin sojan haya tare da biyan kowane ɗaya akan kuɗi sefa shika 500. An kashe biyu daga cikin maharan tare da kama wasu bakwai. Da dama daga cikinsu an kama su ne bisa samun bayanai daga mutanen yankin. An kuma kama manyan kayan aiki da suka hada da manyan makamai, bindigogi, alburusai, kayan sadarwa da wata mota. Rundunar ta bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin zakulo waɗanda suka tsere, tare da yin kira ga jama'a da su ba jami'an tsaro haɗin kai. A baya dai wata ƙungiya ce da ba a santa ba ta ɗauki alhakin kai harin, sai dai hukumomin na zargin cewa aiki ne na wasu daga waje ta hanyar amfani da sojojin haya. Ta haka kuma sanarwa ta kira ga matasa da su nisanci kansu daga wannan mummunan aiki, su sadaukar da kansu ga ƙasar su Niger.